Da zuciya.
Mi yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Mu aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba. Mi yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba. Ku zauna su mulƙalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mi yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya. Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya. Mu gujewa
To, Muktar.
Sweetheart.
Ina ganin mun fahimci junanmu daidai gwargwado. Yanzu abin da ya fi kyautuwa a nan shine ka turo iyayenka a zo a yi maganar neman aure na, ko?
Hmm?
Cewa ne ka turo iyayenka a zo a yi maganar aure.
To, idan na fahimce ki, ko in ce idan kunne na ba ƙarya yake gayan ba, ina ganin cewa ni ne nasara kenan, ni aka zaɓa.
Haka ne.
To, na ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya sa ni aka zaɓa a wannan guri. Na yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai bai ja. To amma zuwa yaushe ke ganin ya kamata in turo su?
Duk ran da ka shirya, ni a shirye nake, in ma yanzu ne ka je ka turo su.
Yanzu?
Mhm, yanzu mana.
Lalle kin fi ɗauki. To, duk da yake dai Hausa sun ce ba a bori da sanyin jiki, kuma gaskiya na ji daɗi sosai. Ina ganin sai ki faɗa a gidanku. In Allah ya kai mu jibi da rai da lafiya, iyayena za su zo a fara tattauna magana tsakanina da ke. Hakan ya yi miki?
Jibi yayi. Sosai ma.
Insha Allah za mu zo tattauna.
To, Ubangiji Allah ya nuna mana. Ango.
Irin kin hango ne nan ko na zama ango.
Yanzu da a ce ba kai na zaɓa ba, a nan za ka zube man.
Da Allah kake mu wannan magana. Dan ba ni kika zaɓa ba da yanzu ina nan na shiga wani hali na ɗimace miki.
Ka ce sai dai in kira ɗan uwana ya haye zai fitar da kai.
Ke dai bari. Amma hakan ma kuma Allah bai yi ita ta yi ba. Don haka na gode wa Allah da Allah ya zaɓe ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ta sallama baka ji.
Eh?
Ya ne?
Yaushe ka shigo nan gurin?
Na shigo ina ta magana shiru. Ya dai ya aka yi?
Wallahi abokina, kaina ne gaba ɗaya kulle.
Ban gane kanka a kulle ba.
Na rasa yadda zan yi da tunkari matata da wannan magana aure. Gashi kuma lokaci ƙwaratowa yake.
Kamar yaya?
Wato abin da baka sani ba shine yarinyar nan babu irin gagarumar gudunmuwa da bata bani ba a rayuwata. Ta zauna da nisan da kowa ya guje ni. Bani da shi. Ta yi min duk wani halacci da ya kamata a ce ta yi min. Ta ban gudunmuwa a rayuwata. Kaga ina ganin cewar ba za ta taɓa jin daɗi ba a ce kuma yau an wayi gari bayan duk wannan zaman da ta yi da ni cikin haƙuri, kuma a ce kuma gashi wai ko na samu wata dama ko dan zan samu wata dama a ce zan mata kishiya. Ka san ba za ta ji daɗi ba.
Ka bari in gaya mata.
Ban ƙi ta taka ba. Yarinyar nan ba tsoronta nake ba. Kuma na sani Allah ne ya halatta min na yi mace sama da ka gane ko? Amma ina tunanin cewar kamar cin mutuncin zai fi munana idan aka ce a bakin wani za ta ji wannan maganar, ba wai a bakina ba. Shi yasa nake so in gaya mata da kaina. To amma ina ta tunani ne wace hanya zan ban gaya mata.
Wai yanzu auren ma sauran kwana nawa?
Sauran kwana 5.
Sauran kwana 5. Ka ce abin da ya taho kenan.
Kai dai bari kawai. Zan gaya mata. In so duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Alaikum salam.
Sannu da aiki.
Inda zuwa.
Yawwa. Ana gajiya.
Ba gajiya. Ya hanya?
Lafiya lau.
Kai san da dawa.
Kina ta shan aiki.
Wallahi.
Wallahi kaya ne wai na karɓo.
Kaya?
Eh.
A'a.
Kayan na sa aka ɗinka min sababbi.
Ai wannan kamar sa.
Sabo ne man. Sabo ne na sa aka ɗinka saboda gobe muna da wani mitin ne da safe.
Gaskiya wannan ɗinkin ya yi kyau. Telan ka fa yana fitar da kai ba kaɗan ba.
Ke ma nake na fitar da ke.
Na ji ka ce wai sabon ɗinki za ka je mai.
Zan je mitin ne da safe. Dan ina jin matar ba za ta yi min a gidan nan ba.
To, shi mitin ɗin ma za ku je sai da sabon ɗinki.
A'a, ba haka ba ne. Kin san yanzu mutane sun daina kallon ka su girmama ka. Kawai rigar da take jikinka ita suke girmamawa, shi yasa. Kin ga gwara ce mijinki ya dan fita fes fes ko?
Haka ne, amma ni ji nake kamar wannan mitin ɗin da shugaban kasa za ku yi ko?
Ba wani shugaban kasa. Mitin ne da mutane kamar yadda aka saba. Kawai.
Ya yi kyau.
Kawai na yi ne don ka arena ne kawai ko?
Gaskiya ya yi kyau. Na yi maka ajiyan ko?
A ban kawai in ajiye. Da zan ce ki ajiye min, amma ba ni kawai in ajiye. Kan na wahala ki.
Ina ma a ce da ni aka yi wannan ɗinkin.
Ba na son tsokana ne. Tsokana ce ta motsa?
Ka gaskiya ka yi kyau sosai.
Dama kuma kyakkyawan ne ba?
Amma gaskiya ni kana kwarata. Sai kai irin wannan shigan kana fita da shi, amma ni baka taba yi mun irin wannan shigan ba ko a gida ne.
Kar ki ce ban taɓa miki ba. Ba dai kya gani.
Kaga wannan shigan? Ai ni ko ranar ɗaurin auren mu ma ban ga kayan mun irin wannan shigan ba. Shigan fa yafi na
Kar ki damu, zan yi miki wanda ya fi wannan.
Allah.
Kina so?
Ina so mana.
Zan yi miki.
Gaskiya ka yi kyau.
To. Ba damuwa, ina sauri ne, ina so in fita.
Sauri. Ni ban gama kallon ka ba fa.
To. Kuma gashi ina sauri, ki bari in na fita na dawo. Sai ki kalle ni har ya ishe ki ko?
Ni kana ganin kamar zan iya gajiya da kallon ka ne? Ai ba zan iya gajiya da kallon ka ba.
Hello? Ya, yau kuna ƙofar gida ne? To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Aha. Kin ga masu kira ne.
Wane ne?
A su Salman ne dama, tare da su za mu tafi gaba ɗaya.
Ah, to gaskiya ka dakata.
In dakata kuma?
Eh, ina Ina so.
Me ya faru? Dan Allah ya sauri.
Ka ga dama akwai wani turare na wanda aka kawo min daga Dubai. Shi nake so in fesa ma. Ka ga shi?
Kwarai.
Ka ganka.
Thank you.
Ka san na ji da kai.
Na san haka. Sai na dawo.
Zan yi missing ɗinka.
Kar ki damu. Zan dawo, za ki gani har ki gaji.
To shikenan.
I love you. Bye.
Kai na ga shiru ai.
Kai dai bari kawai. Ya aka ya garin?
To a ina aka kwana?
Ina aka kwana? Ai ba wani ci gaba da aka samu, ana nan yanda ka sani kawai.
Ka san yadda za a yi? Ka jira ni a nan, ni ka bari in je in sanar da ita.
Kana nufin zaka iya gaya mata?
Kai? Haba, tun yaushe?
To kaga, Dama tana nan zaune a falo.
Tana falon?
Tana falo, je ka sanar da ita.
Jira ni ina zuwa. Salamu alaikum.
Salmanu.
Na'am.
Karin ce da kun yi saɓani da shi.
A, ai mun gamu da shi.
Ya na ga kun wani shiga kamar wasu angwaye.
Ba komai, dan zauna ki ji, dan zauna. Wato Mukutar ya rasa ta yadda za a iya zo ya sanar da ke cewa zai yi aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda irin ƙaunar da yake miki da kuma irin halaccin da kika yi masa a rayuwa. Saboda haka yake tunanin idan an sanar da ke maganar, yaya za ki ji maganar. Ni kuma na yanke shawarar cewa zan zo na sanar miki dan na gaya miki abin da yake faruwa. Yanzu ma haka ɗaurin auren za mu tafi.
Daurin auren wa? Muktar ɗin? Muktar ɗina shine zai yi aure?
Yanzu dai kin ga, sai mun dawo.
Lalle namiji ba ɗan koyo da gide ba ne.
Malam.
Ya ake?
Wallahi ni har ma ta bani tausayi, sai na ga kamar ma kan na gaya mata da.
Ka dai kwarara mata bayani?
Wallahi na mata bayani, amma ga baki ɗaya ni har ta bani tausayi.
To ai ni kai na tausayin take ba. Don bayan ka tafi in gaya ma nake jin kamar ma in fasa.
To fasa, kaman ka fasa ko? To ka fasa kawai, yanzu nan ina da lambar waliyinta, sai in kirawo kawai in ce masa an fasa kawai ya ba mu karfa.
A kai, da wasa nake fa. Haba da Allah.
To ka ce wani an fasa? Kaga mu zagaya da Allah. Kar kuɗin su bi shanin sarki, mu je kawai ba mu karafan mu.
Wallahi sai ya baya.
A kai da lauraci. Ga mata dubu a duniya da Allah.
Assalamu alaikum. Salman. Ya aka yi? Da gaske? Allah na gode maka. Wallahi na san alhakina ne ya kama shi. Na gode. Me ke faruwa ne? Kuma ya kira ni ya gaya mu an fasa auren nan. Ya aka yi har yanzu bai dawo ba? Ko dai kawai zolaya ta yake, wayo yake min ne saboda dai kar in da hankali na. Gashi tun da ina ta neman shi a wayan shi ya kashe waya. God.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon Shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.